نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, kuma wannan rana ta daidai da ranar 19 ga watan 10, shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na biyu a cikin majalis ɗin da insha Allah za mu rinka yi a wannan masallaci na BUK a sabon campus da yake a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. A darasin da za mu rinka yi bayan sau ɗaya ɗaya a wata insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkacin rayuwa. Kamar yadda na yi alkawarin cewar a darasin zai zamanto wato ta fuskar muzakkira, wato ɗan abinda za a tattaro daga wato littattafan fikihu da kuma irin wato abubuwan da suke a tarurruka na malamai wanda ake ce musu almajami'ul fiqhiyya suka kai ya zuwa gare shi, da kuma abubuwa da a cibiyoyi wanda suke a wato na wato qararat, matsaya da majalisai na malamai waɗanda suke a cibiyoyin hada-hadar kuɗi na zamani, waɗanda suke ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a cikin mu'amalarsu. To irin matsaya da irin waɗannan majalisai na malamai suka yi, duk waɗannan suna daga cikin abubuwa da suke bayyana hukunce-hukuncen sababbin abubuwa a wannan zamani. To a maksudi na yin muzakkira ɗin shine ya zamanto akwai ta'asil na ilimi ta hanyar abin da aka ciro daga littattafanmu a wanda malamai suka rubuta, da kuma irin ƙoƙarin da yanzu a tarurruka na malamai suke yi. Saboda shi, kamar yadda muka yi bayani na farko, cewa shi fiƙihu wato ilimi ne wanda yake a koyaushe yana cikin wato ci gaba, yana tafiya tare da irin ci gaban da ake samu a cikin al'umma. Idan alal misali malamai lokacin da suka yi maganan a yadda mutum zai yi alwala idan yana amfani da wato a kwano wanda yake buɗaɗɗe da zai rinka tsoma hannunsa, ga inda zai sa kwanon. Amma idan yana amfani da buta ne wanda zai rinka kifowa akan hannunsa, ga inda zai sa ta. To kaga su wannan a yadda zamaninsu ya zo da shi kenan. Muku kaga yanzu zamanin nan dole a yi bayanin yadda mutum zai yi idan yana yi da famfo alal misali. A haka zalika irin dai waɗannan canje-canje da suke zuwa da sababbin abubuwa da suke zuwa na zamani, kamar yadda zucan malamai da suka yi tadwinin fiqh suka rubuta shi, sun rubuta shi da la'akari da irin abin da yake cikin zamaninsu. Saboda haka yana da kyau mu ma a cikin zamanin nan ya zamanto kan cewar irin abubuwan da malaman zamanin nan suka yi, suka fitar da hukunce-hukunce akan sababbin abubuwa da suka zo, ya zamanto mun shigar da shi a cikin koyar da fikihu. To wannan shine maksudin cewar mu ɗauki muzakkira maimakon mu ɗauki littafi daga cikin littattafai na magabata. To amma ƙaddara Allah ma sha'a fa'ala, ban samu na shirya abin da za mu yi na wannan darasin ba. Don haka zan ƙaddamar da darasin daga littafin Alƙawaninul Fiqhiyya na al'imam Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad Ibn Juzai al-Ghirnati al-Shahid, wanda littafinsa dama mun taɓa karanta abin da ya danganci kasuwanci, fiqhul buyu da kuma wa ma shakalal buyu, a daura wadda muka yi sau biyu a masallacin Alfurqan. Amma ba wai wannan shine zai zamanto badili na shi abinda zan kaddamar na fiqhul mu'amalat maliya wanda zamu karanta ba, sai dai abinda zai samu a cikin wannan zaman da shi zamu fara, kafin kuma ya zamanto wannan muzakkira ta shiryu, saboda muna da matsanancin buƙatar ta, saboda babu inda ake samun sababbin abubuwa suke zuwa a cikin rayuwar ɗan adam a wannan zamani irin babin mu'amala ta harkar cinikayya, domin kullum abubuwa sababbi suna zuwa. Idan muka duba muka ga irin shekarun da aka yi, kuɗi zinare da azurfa su ne kuɗi. An yi ɗaruruwan shekaru zinare da azurfa su ne kuɗi, har aka zo aka samu takaddu waɗanda suka zamanto kowace takarda a maimakon shaida ce ta zinare ko azurfa. Su ma aka yi wajen kusan shekara 50 a haka, kusan shekara 50 aka yi a tun daga lokacin da aka yi ittifaƙiyar Bretton Woods har shekara ta 1773, lokacin da wato shugaban America Richard Nixon ya yanke alaƙa tsakanin kuɗin America da dala. Da kowa wanda yake da kuɗin America yana cewa idan ya kai za a bashi wato a nauyi na gwal. Aka yanke wannan alaƙar, kuɗi suka canza suka zamanto ba a maimakon zinare da azurfa ba. To kuma mu duba mu gani, cikin 'yan shekaru ƙanƙani aka samu wani nau'i na kuɗi daban wanda ko mun so ko mun ki an mayar da su kuɗaɗe, kuɗi waɗanda suke ba su da haƙiƙa, ba za ka taɓa su ba kamar takarda ba, sai dai kawai siginal ce ta lantarki da za ka sanya mata lambobi da take nuna maka kana da wannan. To duk irin waɗannan da canje-canje da suka zo, ya zamanto ya wajaba wato mu karatunmu da darasinmu na fiƙihu, a musamman a babin mu'amalar ciniki, ya zamanto muna la'akari da irin waɗannan canje-canje da kuma abubuwan da malaman zamaninmu suka faɗa. Abubuwan da malaman zamaninmu suka faɗa, babu inda ake ijtihadi irin wannan babin. To amma kamar yadda muka sani, komai ba za a gina shi akan kowane abu na addinin Musulunci ana gina shi a bisa asasi ne. Dole sai an gina shi a bisa ginshike. To ginshiken kuma shine dole mu koma ya zuwa ga littattafan magabata, littattafan magabata wanda suka yi ta'asili, suka tabbatar da ginshike na abin da yake shine wato idan ka fahimce shi kai kanka za ka iya wato ko da baka kai matsayi yadda za ka yi ijtihadi ba, amma za ka fahimci maciran malamai wanda ko da fatoyi sun ci karo da juna, za ka iya samun haske akan abin da yake shine mafi kusanci da abin da yake daidai. To wannan shine babban maksudi na abin da muke fata mu samu a cikin wannan darasi, mu samu ta'asili na ilimi, ta'asili da zai baka mabudi da kai kanka za ka ga a menene malamai suka giggina abubuwan nan, domin ya zamanto cewa kai kanka sababbin abubuwa idan suka zo, idan ka ji fatoyin malamai masu cin karo da juna, za ka iya samun abin da yake zai haskaka maka hanya akan wannan. Wabillahi tawfiq. To a wancan darasin mun ambaci ma'anar wato al-mu'amalat al-maliyya, fiqhul mu'amalat al-maliyya, cewa ilimi ne da yake bincike akan wato mu'amalar mutane da suke yi da ta shafi kuɗi ta hanyar wanda ake gina shi akan dalilai waɗanda suke aka ciro su, wato dalilai waɗanda suke mufassala, wato al'ilm Bi at-ta'amulat al-maliyya al-muktasab min al-adilla tafsiliya, ilimi da ta'amuli waɗanda suke na harkar dukiya wanda aka ɗauki aka ciro shi daga wato dalilai waɗanda suke masu rarrabewa, kowane dalili, kowane matsala ga dalilinta. To wannan yana da a farkon wannan ya ƙunshi, wannan fannin ya ƙunshi mu'amaloli waɗanda suke aka gina su akan wato al-mu'awazat, wato musanye abin da za ka bayar a musanya maka da wani abu, wanda su ne ake ce ma uqudul mu'awazat, wanda ya haɗa wato a ciniki, saye da sayarwa da nau'insa daban-daban, da kuma wato ƙodago da haya, sawa'un hayar gidaje ko hayar abin hawa, da kuma wato abin da yake bin wannan, abin da ya kama da wannan na irin alaƙar da ake ginawa wadda aka gina ta akan asasin samun wani abu na kuɗi, kamar wato haɗaka da kuma haɗa jari da kuma wato musaƙa, shine ban ruwa, da noman da muzara'a, a haɗa ƙarfi wajen yin noma. To sannan kuma da mu'amala ta dukiya wadda ita mu'amala ce ta dukiya wadda maƙsudinta ba mu'awaza ake yi ba, maƙsudinta abin da zai tabbatar da haƙƙi, abin da zai tabbatar da haƙƙi yayin da aka yi mu'amala, shine abin da ya danganci kamar lamuni. Wannan sune ake cewa uqudut tawfiqat, lamuni da jingina, jingina ta ma'ana arrahan, da kuma wato abdaman. Sannan akwai kuma mu'amala wanda suke ta dukiya ce, amma ita ba a gina ta akan musaya ba, an gina ta ne akan wato ɓangare ɗaya ya zamanto ya bayar da dukiyar, shine wato uqudu tabarru'at, shine kamar sadaka da kyauta da wasiya da waƙafi da aro. Duk waɗannan suna daga cikin almu'amalat almaliya, kuma Allah ya yi da rai da lafiya da tsawon rai duk za mu bi su insha Allah. Amma yanzu za mu fara da abin da yake shine ummul bab, wato asalin babin a mu'amala ta dukiya shine albuyo, ciniki. Yawanci duk malamai in suka tashi za su ce kitabul buyo, wato babin cinike-cinike. Suna yin jam'i da shi domin saboda nau'i ne daban-daban. Shi kansa cinikin akwai ciniki wanda yake ingantacce, akwai wanda yake ɓatacce. Sannan shi kansa ingantaccen akwai wanda aka bashi suna na daban a cikin shari'a, su ma akwai waɗanda aka ba su suna na daban a cikin shari'a. To idan mutum yana so wato ya fara shiga al-mu'amalatul maliya, dole ne ya san menene hukuncin da aka, menene shi wannan ummul bab, shine wato albuyo. Albuyo jam'i ne na bayya, albay masdari ne na ba'a. Waɗansu malamai sun ce baya buƙatar a yi ta'arifinsa, a ce menene ciniki, saboda babu wanda baya yi, babba da yaro duk yana ciniki. Ko yaro ya san an bashi kuɗi ya tafi kanti a bashi alawa, saboda haka baya buƙatar sai ka ce menene ma'anarsa. To amma saboda abu ne wanda ya danganci hukunci na shari'a, mu yawa yawan malamai sun yi ta'arifinsa, sun bayyana menene ma'anarsa, ko ba don komai ba don a sanya masa irin hukunce-hukunce waɗanda suka dace da shi, domin daga nan ne za a gane wanne ne ingantacce, wanne ne ba ingantacce ba. Idan ba an yi ta'arifin ciniki ba, irin sababbin hanyoyin cinikayya da suka zo za su zamanto an shiga cikin ruɗani wajen tabbatar da hukuncinsu. To shi yasa kowanne daga cikin mazhabobin nan guda huɗu, a alhanafiya wal malikiya wal shafi'iyya wal hanabila, Suna da ta'arifin su na ciniki. To amma da yake maksudinmu ba shine mu shiga cikin zurfin saɓanin da malamai suka kakkawo ba a wannan babin, za mu tsaya akan ta'arifin wato a Malikiya, wanda suka yi ta'arifin ciniki da cewa wato naqlul milki bi'iwad, shine ta'arifin Maziri, wato a ɗauke, wato ɗaukan mulki daga wani waje zuwa wani waje da musaya, da maimako da za a bayar da kuɗi da abin da za a biya a maimakon yin wannan. To kuma wannan a kusan a waɗansu daga cikin malamai su suna ce masa wato naqlul ma naqlu mubadalatul mali bi malin tamallukan wa tamlika. Duk dai ma'anar abin da Maziri ya faɗa ne, wato ka musayan dukiya da dukiya ta hanyar mallakarwa da mallaka. Domin yayin da ka ba da kuɗi ka sai abu, ka mallaka ma wanda ka saya a wajensa kuɗi, kai kuma ka mallaki abin da ka saya daga wajensa. To kaga wannan zai buƙaci ta'arifin meye kuɗi. Kuma idan muka zo na Malikiya na milki, canzawar mulki, dole sai mun san to menene za a ɗauka a cikin shari'a wanda za a ce wannan mulki ne. A yaushe za a ce mutum ya mallaki abu? Mutum yana mallakar abu idan ya zamanto shi akan kansa ko kuma da wakilcin wani da zai wakilta, shine da haƙƙi da haƙƙin wakilcin, wato zai yi tasarrufi a cikin wannan abin, a cikin aininsa. Me tasarrufi? Bi ma'ana zai yi shi kaɗai yake da ikon ya wato ya riƙe shi ko ya bayar da shi ko ya nemi musaya da shi. To wannan shine tasarrufi akan abin, ko kuma amfani da wannan abin, ikon amfani da wannan abin. Abin da ya sa, saboda za ka iya mallakar abu amma ba ka da ikon amfani da shi. Ko? Kamar me kenan? Ka mallake shi amma ba ka da ikon amfani da shi. Hajji Abubakar, ka mallake shi amma ba ka da ikon amfani da shi. Na? Kamar jingina, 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 baka jingina, ka mallaki abin amma baka da ikon amfani da shi. Yanzu kana da gidan haya, ba za ka iya bayar da shi, ba za ka iya bayar da shi jingina ba? To ba za ka iya karɓan haya ba? Idan ka bayar da gidanka jingina, ya halatta ka karɓi kuɗin haya ko bai halatta ba? Eh, ya halatta. Saboda haka kana ka mallake shi, kaga ba in ka ce jingina, jingina ka mallake ta kuma ka mallake amfani da ita, amma abin da ka mallaka baka da ikon amfani da shi. Eh, shaya, baka da ikon amfani da shaya, ba za ka sayar da ita ba. Wato kuna tunda an ce cinikin zamani, saboda haka daga an yi sai ku ta tunanin abubuwan zamani. A ka dawo ya zuwa ga asalin. Idan ka mallaki, idan kana da gida ka bayar da shi haya, ko kana da gida ka bayar da shi haya, kana da ikon kai amfani da wannan gidan? Ka ba ma mutum gidanka haya, sannan sai kuma ka zo ka ce wannan, sai kuma ka zo ka ce ya biya ka kuɗin haya na gida ga baki ɗaya, sai ka zo ka ce daga watan August ana ruwa mai yawa, saboda haka watan August nan zan zo in zauna. Ka da ikon haka? Ka gani? To ba ka da ikon amfani da shi. Saboda haka shi yasa a cikin milki ake ambatan cewa abinda ka mallaka kuma kake da ikon amfani da shi, ikon amfani da shi shi yasa ka bayar da shi haya. To abinda za ka dukkan abinda ka mallaka ka yi musaya da shi Da wani abu da za a biya ka, wannan shi ake ce ma ciniki. Saboda haka hatta ma amfani na abun na, wato suna bambanci. Kun ga akwai abu guda biyu da ya kamata, duk da yake za mu zo shi a lokacin babin ijara, amma tun yanzu ya kamata mu fahimce shi. A cikin mallakar abubuwa a wajen malamai suna bambancewa tsakanin al'ain da kuma almanfa'a. Al'ain shine abu wanda yake gundarin abu wanda yake gashi kana ganinsa, wato abu ne wanda yake da zati kana ganinsa. Akwai kuma almanfa'a. Manfa'a ita ce fa'idar da ake samu wajen amfani, fa'idar da ake samu daga shi al'ain ɗin. Kamar in kana da gida, fa'idar da kake samu a gida shine ka zauna a cikinsa. In kana da abun hawa, fa'idar da kake samu akan abun hawa ka hau shi. To abun hawan shine ain, hawan abun hawan shine manfa'a. Abubuwa guda biyu ne daban kuma suke. Akwai kuma na uku wanda ake shi ma ana amfani da shi ne al'intifa. Shi wannan yana koma wato amfanuwa da wannan amfanin da amfanin nasa. Domin za ka iya samun haƙƙin amfanuwa amma ba ka da haƙƙin wannan amfanin. Wato kamar mutum ya baka aron mota. Idan mutum ya baka aron mota, kana da haƙƙul intifa, haƙƙin amfanuwa da motar, amma baka da haƙƙin manfa'a. Ba za ka je dan an baka aron mota ka je ka bayar da ita haya ba, kana karɓan kuɗin haya ko? Amma idan ka karɓi mota haya, za ka iya ba ma wani haya idan dai za ka iya ba ma wani haya idan dai wanda ya baka hayar bai hana ka ba. Kamar yanzu yadda ake yi a ƙasashe da ake da ka haya. Idan mutum kana so sai ka je ka karɓo mota ka haya, tunda kai kana da takardunka cikakku, ka karɓo mota ka haya, amma baka da lokacin da za ka iya zuwa ka tuƙa ta, sai ka samu wani wanda yake da license. Kai ka karɓo, a kullum alal misali za ka rinka biyan 10,000, shine kuɗin haya da aka baka, ka karɓe ta ta wata ɗaya. Su ba ruwansu, ka je ka ajiye ta, ka tuƙa ta, duk kullum za ka ba su 10,000. To kai kuma sai ka samu wani ka ce, to kai kuma gashi nan, ka je ka tuƙa motar nan, na baka ita haya, kullum ka kawo min 12,000. Ya je ya yi wannan. To kaga saboda ka mallaki manfa'a. Amma da a ce aro kai, ka ari mota, sannan kuma ka je ka ba ma wani hayar mota, to wannan kayi zalunci, domin intifa'i kake da shi ba manfa'a ba. Haka zalika kamar a masallaci, wanda ya riga wani zuwa waje, wanda ya riga wani mazauni a sahun farko, yana da haƙƙin intifa amma ba shi da haƙƙin manfa'a. Ba za ka iya cewa za ka je ka zama sabiki ranar Juma'a ka tsaya a sahun farko, idan sannan ka ce wannan wajen da ka samu za ka sayar wa mutum ₦50, daga ya zo ya baka ₦50 ka tashi ya zauna a wajen, saboda wajen ba haƙƙin manfa'a kake da shi ba, intifa'i kake da shi. Saboda haka akwai ain, akwai manfa'a, akwai al'intifa. To duk waɗannan don kusan abinda kowannensu ana mallakarsu. To abinda zai sanya shi ka canza mulkin abinda ka mallaka da musaya shine ake ce ma ciniki, albai'. To waɗansu malamai a wannan wajen sun yi magana akan dukiya, saboda waɗansu malamai sun fassara wato ciniki da cewa musayan dukiya da wata dukiyar ta hanyar mallakarwa da mallaka. To saboda haka dole suka buƙaci su yi ta'arifin meye dukiya. Abin da yasa wannan yake da muhimmanci mu san shi a nan shine saboda yanzu sababbin abubuwa sun zo waɗanda malamai suke dubawa, shin wannan abun dukiya ne ko ba dukiya ba ne? Za a iya cinikinsu ko ba za a iya cinikinsu ba? Mecece dukiya? Almal, me mal a wajen musulmi, a wajen malaman fikihu?
Kowanne daga cikin mazahib ɗin nan suna da nasu ta'arifi na meye dukiya. Kowanne daga cikinsu yana da nasa ta'arifi na meye almal. Malikiya, a ta'arifin Malikiya sun ce dukkan abinda a cikin al'ada wato ake ɗaukansa ya zamanto dukiyar. Suka yi ɗau abinda aka ɗauke shi ya zamanto dukiya ne, saboda suka ce dukiya an sani shine dukkan abinda wato bisa ɗabi'a rai yake karkatuwa ya zuwa gare shi. To duk abin da yake ake ɗaukansa dukiya kuma ake karɓan musaya a kansa, wannan shine dukiya. Wannan shine dukiya. A ta'arifin Hanafiya sun ƙara da cewa dukkan abin da rai ɗabi'a take karkatuwa ya zuwa gare shi kuma zai iya yiwuwa a ajiye shi ya zuwa ga lokacin buƙata. Duk abin da yake rai yake karkatuwa ya zuwa gare shi, wato akwai mutum yana da buƙata, zai iya bayar da wani abu don ya same shi, kuma za a iya ajiye shi ya zuwa ga lokacin buƙata. Wannan ta'arifin yana da kyau, musamman duba da cewar malamin da ya wannan ta'arifin malami ne wanda yake a cikin manyan malaman da sun ga irin farkon lokacin da a wannan zamanin ya zo, Ibn Abidin, don ya zauna a daular Uthmaniya, daga cikin manyan malamansu. Kun ga dukkan abin da rai yake karkatuwa ya zuwa gare shi kuma za a iya ajiye shi ya zuwa ga lokacin bukatuwa ya zuwa gare shi. Wannan tarifin shine zai shigar da yawa daga cikin abubuwan da ake ganin su ba a san su ba a da, sababbi. Tunda yanzu muna jami'a ne, kamar copyright, ka rubuta littafinka, kaga dai ba kwakwalwarka ba, wannan ƙoƙarin da kai na kwakwalwarka ba shi ka sayar ba. Ka je ka samu printer ya buga maka shi, me ka biya shi? Ai ka biya shi wannan takardar da buge-bugen da ya maka ne. Amma haƙƙin ka sake buga shi naka ne ko na wannan mutumin ne? Naka ne. Sai da shi ma za ka iya sayar da shi ko ba za ka iya sayar da shi ba? To amma ai a ganin sa ba abu ne wanda yake za ka iya ganin sa ba, tunda abu ne wanda yake ƙoƙarin da ka yi na lokaci mai tsawo. To shi yasa malaman zamanin nan, kamar yadda suka yi a cikin ƙarar na Majma' al-Fiqh Islami, suka ce haƙƙin copyright dukiya ne a shari'ance, za ka iya sayar da shi, za ka iya kyautar da shi. Haka zalika yanzu, a yanzu ɗin nan abin da ake ciki, wanda a cikin satin nan da ya wuce aka a ɗaya daga cikin majalisan fatwa na ɗaya daga cikin manya-manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi suka fitar da matsaya a kansa, shine cinikin carbon, carbon trading. Kun san an yi ittifaƙiya cewar kowace ƙasa ta yi ƙoƙari ta rage wato gas da suke fitar da shi na makamashi ya zuwa ga wani haddi ayyananne. Kowace ƙasa aka bata wani, duk wadda ta sa hannu a cikin Kyoto Protocol ta shiga cikin wannan ittifaƙiyar. To yawanci waɗanda suke fitar da irin waɗannan manya-manyan gas ɗin manya-manyan kamfaninnika ne ko? To kowane kamfani sai a sa masa cewa ga iya abin da za ka iya fitarwa, idan ka fitar da sama da haka na gas, to akwai kuɗi da za ka biya, akwai haraji da za ka biya ma gwamnati. To idan kamfani ya yi ƙoƙari ya yi amfani da hanyar fitar da makamashi ta zamani, alal misali ya yi amfani da sola maimakon ya yi amfani da manya-manyan diesel generator wanda yake fitar da gas mai yawa, sai ya yi amfani da sola. Saboda haka irin gas ɗin da yake fitarwa sai ta yi kaɗan, ƙasa da abin da aka bashi ceiling ɗinsa. To wannan rarar Wannan rarar da ya samu sai ya mayar da ita kuɗi wadda zai yi cinikinta, sai ya samu kamfani da ba shi da wannan, ya ce to rarar da nake da ita na sayar maka, kai ka ci gaba da tura makamashinka yadda kake so. Kaga maimakon ka je ka kashe kuɗi wajen yin sola, ko kai ba za ka iya yin sola ba, sai ka sai wannan damar da ita da ya samu ta rage carbon ɗinsa, ka sayar da ita. To yanzu har an yi kasuwa ta wannan, kamar yadda ake kasuwar shinku, ake sayar da shares, ake sayar da security, yanzu an yi exchange na irin waɗannan. To yanzu bankunan musulunci suna so su shiga su rinka sayar wannan suna sayarwa. Me hukuncin wannan? Dukiya ce a shari'a da za a iya cinikinta ko ba dukiya ba ce? To kaga idan muka koma zuwa ga ta'arifin Ibn Abidin cewa duk abin da ɗabi'a take karkatuwa ya zuwa gare shi kuma za a iya ajiye shi ya zuwa ga lokacin buƙata, sai ka ga wannan ta'arifi, wannan carbon trading ya dace da abin da Ibn Abidin ya faɗa. Rai yana buƙatuwa ya zuwa gare shi saboda za an tilasta maka kan cewar sai ka buƙatu ya zuwa ka rage makamashi, ka rage gas da yake fitarwa daga kamfaninka. Saboda kana buƙatar abin da zai sa ka rage wannan gas ɗin, ga wani wanda yake kuma zai baka, kuma in ka sayi wannan abin za ka iya ajiye shi zuwa ga lokacin buƙata. Me lokacin buƙata? Ga kan cewa kana so ka bunƙasa harkar kasuwancinka, ka siyo manya-manyan janareta. Maimakon kana yin tan 100 na shinkafa, kana so ka yi tan 200. Saboda haka dole kana buƙatar sababbin mashina, sababbin janareta. To amma idan ka yi, ga kuma abin da aka sa maka, ga iyakar da aka sa maka na gas na makamashinka. To kaga idan kana da wannan haƙƙin ka ajiye shi, lokacin buƙata sai ta zo. To shi yasa wato ƙoƙarin da malamanmu suka yi wajen tunanin fitar da wato abin da shari'a ta ajiye, ƙoƙari ne wanda yake nuna irin fatahin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, wanda zai zamanto mabuɗi ga waɗanda suka zo daga baya idan wani abu sabo ya zo kan a fitar masa da hukunci. Kuma wannan shine zai sanya mu mu tabbatar da kan cewa shari'ar addinin musulunci ta dace da kowane zamani, da kowane waje, da kowane hali da 'yan adam suka shiga ciki. To abin da ya sa ne dogon wannan istitradin saboda wannan matsalar, saboda abubuwa suna ta zuwa sababbi waɗanda suke dole a wato takyifinsu za a gina shi ne akan abin da malamanmu na da suka yi. Yanzu hatta su kansu dukiyar da ake, hatta su wato kuɗin digital, crypto, kaga shi kansa dukiya ce ko ba dukiya ba ce? Dukiya ce ko ba dukiya ba ce? To a nan kaga akwai wata magana da Ibn al-Abidin ya ce almaliya tathbutu bi tamawulin nasi kafatan aw ba'dihim. Hukunci akan abu kan cewa dukiya ne yana tabbata idan mutane gabaki ɗaya suka mai da shi dukiya ko waɗansu ɓangare nasu, ko waɗansu ɓangare. Yanzu lokacin da aka soma Bitcoin, ba ko shi ana faɗan irin kamfaninnika da suke karɓansa ba, a ce Microsoft ta bi layi, Google ya bi layi, Amazon ta bi layi, wane ne, airline kaza ya bi layi, hotel kaza suna karɓansa. Ai ta fafaɗa, wataƙila ma har sai a zo a ce abin nan a makarantar Alfurkan ma tana karɓan Bitcoin, BUK ana karɓan school fees da Bitcoin, a soma lissafin waɗanda ake yi. To ko da duniya ga baki ɗaya bata karɓa ba, in aka samu waɗansu sun karɓa, a wajen Ibn Abidin za a ba mu wannan hukuncin dukiya. To in haka ne kuwa, akwai Bitcoin, akwai crypto wanda 'yan casino su ne suka yi shi, 'yan casino su ne suka yi shi. Ba za ka yi amfani da wannan crypto ɗin ba sai dai don kai caca a casino. To yanzu idan 'yan casino suka mayar da shi kuɗi, A shari'ance shi ma sai mu mai da shi kuɗi, tunda ai su ma ba'alin mutane ne, ko ba'ali ne, sashe ne na mutane.
Abinda za su yi shi a yi shari'a Abinda za a yi.
Eh? Yawwa, to shine wannan, shine abinda zaka iya ajiye shi zuwa ga lokacin buƙata, amma buƙatar ta haram, ta halal. Shi kaga kuɗi ne wannan, ba za ka cire masa kuɗi ba, ya riga ya zama kuɗi dan ana karɓansa, waɗansu suna karɓansa. Amma kai kuma ba za ka iya ajiye shi ba ya zuwa ga lokacin buƙatuwarka gare shi, buƙata ta halal, sai dai ka ajiye shi domin buƙata ta haram. Tunda ya zama to kan cewa za ka ajiye shi domin buƙata ta haram, ya zama to kuɗi ne haramtacce. Sai ya zama to kamar kare ne a karen da ba a halatta maka kai amfani da shi ba. Kaga dukiya ce, amma ba dukiya ba ce wadda take halattacciya. Ka sai kare wanda kake so ya rinka zama tare da shi, ya ɗebe maka kewa, duk inda zaka tafi yana binka. Kaga wannan karen haramtacci, dukiya ce amma haramtacciya. Saboda haka abin da aka faɗa don cewar a cikin crypto akwai wanda yake ba wanda yake dukiya ba halattacciya ba, wannan bai hana shi ya zamanto dukiya ba. Dukiya ne, amma dukiya wadda take ba halattacciya ba. Kamar yadda yake a cikin abubuwan da suke da rai yake karkatuwa ya zuwa gare shi, masu amfani, wanda mutane suke tamawulinsa, wato mutane suke mayar da shi dukiya, akwai dukiya wadda take ba halattatta ba. To da wannan muka ji ga ta'arifin ciniki, to sai mu shiga abin da shi Malam Ibnu Juzai rahmatullahi alaihi ya ce. Ya fara kamar yadda al'adarsa yake, shi bai yi ta'arifin ciniki ba, bai fassara me ciniki ba, domin kamar yadda na ambata muku, musamman daga cikin malaman Malikiya akwai wanda suke ganin baya buƙatar a ce za a fassara menene shi, amma mu mun ga fa'idar bayyana ma'anarsa, me ma'anar ciniki, saboda abubuwa da suka zo na masail a wannan zamani. Ya tafi zuwa ga ambaton rukunai. Rukuni shine abin da yake dole shi sai da shi sannan hakika za ta tabbata. Dole sai da shi hakika za ta tabbata. Ya ce abubuwa guda biyar ne, wahiya khamsa: alba'i wal mushtari wal thaman wal mathmun wal lafz wa ma fi ma'ana. Ya ce rukunan guda biyar ne: mai sayarwa da mai saye da athaman, abin da ake biya, farashi, kuɗin da ake biya, wal mathmun, da abin da ake saye, wal lafz, da lafazin da aka yi, da aka kulla mu'amala, da aka kulla wannan mu'amalar da shi, lafazin da yake zuwa ko shi ko ma'anarsa. Shi kuma lafazin nan ko wanda ake furuci da shi ne, min qaulin aw fi'lin, ko kuma wanda yake a aikace ne, yaqtadi al-ijaba wal qabul, wanda yake hukunta kan cewa wani wato ya bayar, wani kuma ya karɓa. Waɗannan a rukunai za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Alba'i shine wanda yake cewa na sayar maka, almushtari shine kuma wanda yake cewa na saya. Duk da albai'u wa shira a Larabci duk suna zuwa da ma'ana ɗaya, kuma domin wanda ya sayar maka da abu, in mutum ya sayar maka da abu, fi nafsul waqt saya yake yi ko? Idan na sayar maka wannan kwalbar ta ruwa, sayan kuɗin nake daga wajenka, sayan kuɗinta nake yi, kuɗi shi ma sayan sa ake, abin sayarwa ne. To sai dai suna cewa dukkan wanda wato zai bayar da abu wanda a maimakonsa zai karɓi kuɗi, a maimakonsa zai karɓi kuɗi a saman, wanda shi ne abinda ake ce ma kuɗi, shine miƙiyasin kima, abinda ake tabbatar da kimar abubuwa da shi. To duk wanda zai karɓi kuɗi to shine mai sayarwa, wanda zai ba da kuɗi shine mai siye. To idan aka zo, mushkilan kawai zai zo idan aka zo wajen cinikin kuɗi da kuɗi. In aka zo wajen cinikin kuɗi da kuɗi, domin kowa kuɗi yake bayarwa, to wanne ne mai sayarwa, wanne ne mai siye? Kowanne ka ɗauka di yayi, babu wani hukunci da zai biyo bayan wannan a cikin shari'a. To a Waɗannan za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da na ƙarshen, shine wato siga. Abin da yasa, saboda muhimmancinsa a wajen malaman Hanafiya, sun ce shine kaɗai ma rukuni, lafazin da ake ƙulla ciniki da shi. Shi lafazi a cikin ciniki, umuman a cikin shari'a, shari'a ba ta zo da waɗansu lafuzza waɗanda aka ce dole sai su za a bi ba wajen ƙulla mu'amala. Abinda duk al'ada ta tabbatar kan cewar yana tabbatar da ƙulluwar mu'amala, to shari'a ma ta yarda da shi. Don haka dukkan abin da zai ba da ma'anar can, wato a musayan mallakar abu da aka biya da wani abu, to wannan za a ɗauke shi a matsayin ciniki ne, sawa'un an yi da lafazi da ya zo na kamar na saya ni kuma na sayar, ko kuma ungo na karɓa, ko ma aka yi gum kawai ka miƙa ya karɓa, duk wannan ciniki ne. Kaga inda a ce sai da lafazi ake yin ciniki, da yanzu ya zami da cinikin supermarket, inda za ka je ka ɗauko kaya ga baki ɗaya, sai ka zo wajen kashiya, kashiya sai kawai ya rinka ɗauka yana sawa da wannan yar fitilar barcode ɗin, yana karantawa ana fitar maka, yana karanta ana fitar maka. Shikenan sai kai kuma ka miƙa masa kati, baka ce masa ko uffan ba, sai ya murza kati, shikenan ya fitar da takarda ya baka, ka kwashi kaya ka tafi, ba wanda ya magana. To inda akwai lafazi da yake tabbatar da cewa dole sai da shi ake kulla ciniki, ai da an shiga cikin takura, da an shiga cikin takura. To shi yasa dukkan malamai, a jamhurin malamai, suka tafi akan cewar ita siga, babu wata siga ayyananna da wadda yake da ita ake kulla ciniki. Abinda duk al'ada ya tabbatar da shi kan cewa ciniki ne, shikenan ya zama to ciniki. Inda an saranta wannan, kamar yadda waɗansu malamai, malaman Shafi'iya, suka ce ba su yadda da cinikin almu'ata ba. Almu'ata shine kawai ka ba ma mutum, kai kuma ka karɓa ba tare da wata siga ba. Abin da yasa su Shafi'iya suka faɗi haka, cewa suka yi Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Ya ku wanda suka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku ba da haƙƙi ba, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne wanda aka gina shi, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne a bisa wato aminci, yarda a bisa wato yardar kowanne daga cikinku. Suka ce ba yadda za a yi ka tabbatar da yarda in ba mutum ya yi furuci ba. Amma kawai mutum ya zo ya ɗauki abu ya baka, ba lallai ya zamanto ya faɗi yardarsa ba, tunda Allah ya ce an taradin minkum, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibatin min nafsi." Dukiyar mutum musulmi ba ta halatta sai da daɗin rai daga gare shi. To ba za ka san daɗin rai ba sai idan mutum ya yi ta'abiri, ya abbara da kansa. To amma a nan wajen sai an yi raddi gare su da kan cewa shi wannan yarda ɗin yana tabbata da aiki, kamar yadda yake tabbata da sarihin lafazi, yana tabbatuwa da aiki. Na'am. To wannan kun ga shine ba mu tausi'a a wannan zamanin. Yanzu irin a mutane da suke shiga da yawa daga cikin online business da ake zuwa a yi, haka yaushe za ka samu lafazi, yaushe za ka samu siga? Kawai za ka ga abubuwa ne ga su nan, ka danna sai a ce wai ka, sai a ce ga cart ɗinka, ga basket ɗinka. Kamar ka je Amazon za ka sai littattafai, ko za ka je ka sai abin nan, kowa da cart ɗinka, har hoton trolley ɗin keken za a nuna maka.
Kana zaɓen wannan, ana sawa, ana fitan maka ga gashi yanzu kuɗinka kaza ne, ka sanya wannan. In kuma baka so, shikenan, sai ka je ka ɗauke shi, ka danna shi, sai ya tafi da shi, sai ya zamanto ga yanzu ga abubuwan da kake da shi, har sai ka gama cinikinka tukuna ga baki ɗaya, sannan kuma sai ka zo wajen biya. In ka zo wajen biya, sai ka danna, sannan sai ka je ka biya ta hanyoyi daban-daban na biya, ta irin kuɗaɗen da ake karɓa. Wannan dannawar da za ka yi, wannan wato zaɓar da ka yi, wannan shine al'ijab. Gashi na sayar maka, gashi wato tayi aka yi maka cewa waɗannan abubuwan da ka ɗauka guda 10, kuɗinsu ₦100,000, gashi na an rubuta maka. To sai kai kuma in ka danna, kai kuma ka ce na saya, tunda ka biya ka saya. Saboda haka al'ijab wal qabul ba sai ya zamanto da lafazi ba, zai iya zamantowa da dukkan aiki da yake ba da ma'anarsa. Almuhim, ita shari'a ta zo da dukkan abin da yake zai tabbatar da mu'amala tsakanin mutane bisa adalci da kuma toshe ƙofar wato rigima. A cikin irin wannan akwai niza, akwai rigima da zai iya tasowa. A cikin irin wannan cinikin na online din wanda ba gani ba, akwai rigima da zai iya tasowa. Ko kuma ka je irin yanzu a irin mashin ɗin nan da suke sayar da lemo kenan, ka je ga lemo nan da kake so, ka danna, shikenan kana dannawa sai ko ka zura kuɗinka ko ka sa katinka. In ka sa katinka, ya ce ka sanya pin ɗinka. In ka sanya pin ɗinka, shikenan ya ciri kuɗin, ya sauko maka da abu, ya sauko maka da lemo. Zai iya kaiwa ya zuwa ga rigima? Eh, zai iya kaiwa ya zuwa ga rigima. To in ka saka ya ƙi fitowa, lemon ba daɗi, wannan ma zai iya kawo rigima. Bari mu ɗauka ka sa ya ƙi fitowa. Idan ka sa ya ƙi fitowa, to in ka sa ya ƙi fitowa, ya za a yi wannan? Dole kana da haƙƙi, ka biya kuma lemo ya ƙi fitowa, to wajen wa za ka je? Na'am, ba usually ba wani, amma kowanne da ka gani akwai wanda suke, akwai lambobin waya wanda yake za ka iya yi musu waya, sai ka je ka kira su, ka ce gashi ga abin da ka yi, gashi bai fito ba. Amma wanda yake jin tsoron ɓata lokaci, to ya gwammace ya je ya samu na iyaye da kakanni, ga kuɗi na, ba ni lemona. Ba shi kenan ba, an huta. To idan ya zo maka mara kyau fa, kamar yadda alhawariyun ya ce, shi ma wannan zai iya kawo rigima ko ba zai iya kawo rigima ba? Zai iya kawo rigima. Ta yaya zai kawo rigima bayan gashi kana gani? Eh, idan ka sami expire, wannan a ko ina ne, wannan sai ka kai su, wannan in ka kai su ƙara ma sai an ci su haraji. Sai dai watakila ka ce ka saya kuma gaskiya ba shi kake so ba. Ka danna, ya ce maka shani ake bayarwa, sai Coca-Cola ta faɗo maka, saboda sun yi kuskure, sun sanya wajen Coca-Cola, sai wajen shani sai suka sa masa Coca-Cola. Ka danna, sai Coca-Cola ta faɗo maka, ba yadda za a yi kamar yadda shi, ba yadda za a yi kamar yadda shi. To shi ma irin wannan, kaga duk kana da wannan damar, ga lambar waya can za ka iya zuwa ka bi. To amma kai komo ɗin wannan zai iya zamantowa da wahala a gare ka. To saboda haka shi ma duk da yake ya sauƙaƙa ma mutane, amma kuma ya buɗe ƙofar wata wahalar da idan a da za ta iya kawo maka wani takura. Almuhim, waɗannan abubuwa da suka zo suna daga cikin abubuwa da suka zo a zamanin nan wanda shari'ar mu duk ta ba da dama a kansu, saboda a cikin shari'ar musulunci, wato al'asul a cikin dukkan mu'amala halattacciya ce har sai idan fuskar haramci ya zo a gare ta. To ya in Allah ya kai mu darasi mai zuwa, za mu ɗauki rukunan nan guda huɗu, da mai saya da mai sayarwa da mai saya da kuma wato shi A kuɗin da ake biya da abin da ake saya. To kuma wannan zai kai mu zuwa ga irin sababbin masu saye da sayarwa na wannan zamani, waɗanda suke ba mutane ba, wanda ake ce ma wato corporate. Mutum, an san mutum dai shine yake mallaka. To akwai wanda yake kamar wanda yake wato shi ba mutum ba ne, amma kuma yana da dukiya, kamar dukiyar mudaraba. Dukiya ce aka haɗa ta, aka ce a rinka juya ta, aka danka ta a hannun wani. Ita kanta dukiyar tana da wato haƙƙi nata da za a iya cewa za ta iya saye, za ta iya sayarwa, kamar yadda yake wato mutum a ƙashin kansa, mutum wanda yake na ɗabi'a shi ma yake yi, da kuma abin da ya danganci kamfaninnika. Shin za a iya cewa kamfani yana da limited liability, cewa idan wato abin da yake da ikon mallaka, in ya karɓi basussuka na mutane fiye da abin da yake da ikon mallaka, shikenan ba su da iko sai iyakacin abin da kamfanin ya mallaka? To duk waɗannan suna daga cikin abin da za su zo insha Allah a cikin rukunan ciniki a darasinmu mai zuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai tambaya ɗaya da tun wancan majalisinmu na farko na alkawarin cewa zan amsa ta insha Allah a wannan majalisi na biyu da za a yi. Shine na ambaci cewar idan duk mutumin da ya ci halal to zai bi Allah ko ya so ko ya ƙi, duk mutumin da ya ci haram zai saba ma Allah ko ya so ko ya ƙi. To an magana ta yi nauyi ga waɗansu 'yan uwa, saboda haka suna so su san me madogarar wannan magana, kuma haka take. Wannan wato akwai dalilai da yawa akan wannan. Da farko dai shi halal Allah ta'ala ya sifanta shi da cewa tayyib ne. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake cikin ƙasa wanda yake halal, daddada, mai tsarki. To duk abin da yake da tsarki, bi ma'ana babu cutarwa a cikinsa, babu cutarwa, wannan kuma cutarwar ta zahiri da ta baɗi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu abubuwa wanda suke at-tayyibat, kyawawa, masu da wato masu tsarki, tsarkaka. Ita kuma haram Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta ta da cewa wato khabith ne, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu al-khaba'ith, jam'i ne na al-khabith, dauda, abin da yake abin da ake tsarkakuwa ga barinsa. To duk wanda kuwa ya ci abin da yake khabith, to dole zai mayar da shi ya zamanto khabith. Kamar yadda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya sifanta mutanen Yaman da kan cewar a sakina tana cikin ashabul ghanam ahlul Yaman, wato tana nutsuwa tana cikin mutanen Yaman masu kiwon awaki. Allah ya sanya musu nutsuwa, ya ce kuma ƙeƙasar zuciya da kafirci yana cikin wato mutanen annajid masu kiwon raƙuma, alfaddadin, da shidda da ghilaf tana cikinsu, saboda yadda ɗabi'ar raƙumi yake. Saboda haka abinda mutum yake ci yana tasiri a cikin ɗabi'arsa. Duk da yake wannan ba wai ba shi da alaƙa da saɓon Allah da bin Allah, amma wanda Allah ya sanya musu riƙa, taushin zuci da sakina da nutsuwa, sun fi kusa ya zuwa ga ɗa'ar Allah bisa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu ghilza. Duk da yake wannan ba shine yake koma ya zuwa ga sifar ɗa'a ko rashin ɗa'a ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yazidullahu alladhina hatadaw huda, Allah yana ƙara ma waɗanda suka shiryu shiriya. Saboda haka duk wanda yake cin halal bin Allah yake, Shiryuwa yayi, to Allah zai ƙara masa shirya. Kuma bil aks, shi yasa malamai akasi ma shine wannan: alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Ba ga mun saki shaidanu akan kafirai ba, suna cucuta su, suna iza su zuwa ga sabo izawa. To wanda duk yake bin shaidan akan cin haram, haka zai rinka iza shi zuwa cikin sabo izawa. Shi yasa ne malamai suke cewa al-ma'asi baridul kufr. Saban Allah shine post, wato shine postal service. Albarid shine postal service, postal service mai kaiwa ya zuwa ga kafirci. Kana ta yin kana ta wato saban Allah, kana ta saban Allah, to posting ɗinka zai yi zuwa ga kafirci. To aka duk wayannan ma'anoni suna nan. Shi yasa ɗin akwai hadith, duk da yake dai da'if ne, na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cewa man nabata shahm kullu lahmin nabata min al-haram fannaru aula bihi. Dukkan nama, tsokan nama da ta wato da ta tsuro daga haram, to wuta ce tafi cancanta da shi. To haka kenan duk naman da ya tsuro daga haram ba abin da zai haifar illa wato abin da yake zai sa mutum ya cancanci azabar Allah. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki yana tuba ga wanda ya tuba. Allah karɓi tubanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.